Aṣíwájú mi yẹn awa ọlọ́tẹ̀ dààmú aṣíwájú tùlù ṣe ọlọ́tẹ̀ ní.
Kaga duk girman gida yana son ƙari, duk wadatar ƙarfin mota tana son a rage mata lodi ai.
To.
Su ai ka gansu ko ka gansu nan yan uwan likitoci ne, kullum ji suke jira suke a ce ga tiyata.
Alhaji Garba.
To kalau muke, ba wanda za a yanka a cikin su can ku karata, sai mun ci alkama, mun ci shinkafa, mun yi bacci, mun gode wa Allah, mun yi Tinubu.
Rigar da aka ɗinka da fin ƙarfi ba ta da wahalar yagewa a cikin taro.
Eh to Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ku da kuka dinga riga da fin ƙarfi kun ji su Wike. Wike da makarrabanka dangin ka masu dabba a yi da kwatar jam'iyya.
Na babba.
Wannan da su kake ba da APC ba. Mu ba mu dinka riga da ƙarfin tsiya ba.
Titi ba ɗaki kunci jiya turo mana jarida da ke nuna cewa wancan mutum ya janye kalamansa, ya ce kuma ai mai afuwa.
Subhanallahi, subhanallahi.
Ya ka kalli wannan al'amari, Alhaji Garba?
Wallahi sai ya bani tausayi. Ka san ko lokacin da yi maganar ya faɗi dalolin, na ce da kai, Kabiru, wannan kujera ta shi Ramat wanne irin romo ne a ciki za a ce an ɗauki dala biliyan 10 an ba da cin hanci don samu wannan kujera a kai ta wani guri. To wannan kujera wannan irin romo ta tara? Ai na yi wannan maganar ko?
Alhaji Garba, ko baka tsammani talakan da kunnensa ya saba da kukan sauro baya jin haushin busa sarewa?
A'a, Allah sarki. Kabiru mai gidan lissafi. In na fahimce ka, tsakanin zaƙin sarewa da kukan sauro abu ɗaya ne kenan.
A da alama.
Shi fa wannan da wuka yake tafiya sauro. Da wuka da allura yake yawo. Ita ko sarewa kana gefe ba za ka ji a barka ka daidaita su? Ni a gani na kukan sauro kukan masifa ne, duk wanda ya ji sai ya tashi a guje, amma kukan sarewa ai kukan biki ne na yara. In ka gama ma sai ya gama ba duka ba zagi haka.
Ai inda ya gaji shayi ya huce, wuta ce ta bar jikinsa, ana kara mai zai dora, baka tsammanin gobe ma zai kara in wannan magana ta mutu.
Ai addu'a za mu yi Allah ya shirye shi. Ai tun da yanzu i barna kansa ya barnatar, to ba za mu ce ya kara ba. Allah ya shirye shi. Kuma ka sani ma ko shirwa yi da ya ce ya tuba a yafe masa.
Garba Kore ya ce shakka babu ƙaunar Tinubu ga 'yan Najeriya ƙauna ce ta ɗiya da uwa, wanda baya buƙatar kowace irin kuwa ga 'yan Najeriya, iya wuya baya juya musu baya, wanda ya ce yanzu haka shugaban ƙasar Najeriya da kansa ya janye wata tafiya da ya tsara ƙasashen ƙetare saboda buƙatar ya fuskanci matsalolin tsaro da suka taso a 'yan kwanakin nan.
Na farko za mu yaba wa shugaban ƙasa Tinubu da iya yunƙurin tafiya Afirka ta Kudu a Angola ko? Ya yi niyyar ziyara aiki, amma ganin yadda ƙasar ta juya, wato abubuwa suka ɗan samu a cikas a wannan yanayi, ya ce ya janye ziyarar tasa saboda ya kula da matsalar tsaro. Kuma ya yi kira ga mataimakin shugaban ƙasa ya tashi da kansa ya je jihar Kebbi ya jajarta musu wannan masifa ta ɗiban ɗalibai da kuma abubuwan da suka faru. To wannan al'amari ne wadda muna ƙara godewa shugaban ƙasa, muna ƙara jinjina masa, sannan muna ƙara kira ga 'yan Najeriya addu'an nan dai da muke ta roƙo a tashi a yi addu'a. Al'amarin tsaron nan al'amari ne wadda kowa ya ji abin da yake faruwa baya jin daɗi a rayuwarsa, babu shi.
Alhaji Garba, wato irin abin nan ba a san ƙarfin gobara ba sai an ƙara mata man fetur kenan.
Eh, wato abin da yake faruwa, ka san su ma suna da wani abu nasu da suke yin ƙoƙari kar a ce sun karye. Duk lokacin da soja yi yunkuri akan 'yan ta'adda, zaka ga cewa su ma sun wani yunkuri su nuna mutanen Najeriya suna cewa suna nan. Al'amari ne wanda irin abin nan na kar a ce sun gaza, kar a ce sun ƙare.
Da kake batun cewa shugaban ƙasa ya janye tafiya saboda fuskantar matsalar tsaro. Wato irin abin nan, ruwan da ya hana kifi bacci shi ke kada jirgin ruwa. Yau wace rana ka ga da kun dage kun yi abin da ya kamata, da kun zaga inda kuke so a cikin ƙasa a kuma duniyan nan.
Abin da yake faruwa a rayuwa, idan mutukar ba kai ka samar da shi ba, ba kai ka zo da shi ba, to ya zama wajibi ka yi wa mutane uzuri, kai ma a yi maka uzuri. Al'amarin nan gadarsa aka yi, kuma abu ne wadda ba a san ƙarshensa ba. Ita kuma imani da Allah ya imani na musulunci da aka koyar da mu cewa aka yi mu karɓi kaddara mai kyau da mara kyau.
Kullum idan kuka tashi rufe gaza ku sai ku ce kun gada, amma abin arziki ba kwa tutiya da shi.
Abin arzikin ma mun gada kuma muna tutiya da shi. Ai abubuwa shi kansa mulkin ai gado ne, gadon abin arziki ne. Ai ka saurara ka ji. Shi ai duk girman jiki gyambo ake dubawa. Duk girman jiki. Eh, gunda gyambo yake nan ake kallata a ce sanne a jiki.
Amma Alhaji Garba, kakka manta furen daji na haske ne kawai a wajen malam buɗe mana littafi ayi.
To ko da furen da buɗe mana littafin duk abu ɗaya ne. Wannan Allah ya yi shi a matsayin halitta mai numfashi, wannan Allah ya yi ta a matsayin tsiro. Haka ne? To duk in ka kallata kuma wani ado ne da aka yi wa ido Dan ido ya gane cewa akwai ubangijinsa.
Mu kalli batun siyasa kuma.
To bismillah, mu je cikin siyasar.
Sabon shugaban jam'iyyar PDP na ƙasa Kabiru Turaki ya kira ga shugaban ƙasa Amurka Trump ya kawo siyasar Najeriya ɗauki, ya ce ga shugaba Tinubu nan ya sawo ta gaba.
Na gan shi, shi wannan tsakanin yau da gobe da jibi in yi magana ai ba lallai a tanka masa ba.
Dan me?
Saboda a to mutanen da suke haɗuwa su yi wa juna duka, kai kaga yadda aka dinga dambe, wannan ya ɗirka wannan duka, wata mace ma fa cizon ta aka yi a baya, aka zabuga mata cizo.
An ce duk wannan kwakwadi ba da a garan 12 gaban yashi aikin Wike ne naku.
To Wike koma mai i daidai yake da wancan labari na baya, shi ma rikicin PDP tare da shi muka yi. Shi kuma Wike kaya ya ɗaura ya ce makama masa ya ɗauka. Idan Tinubu ya kama masa ya ɗora, ai ba za a ce Tinubu ne ya ɗaura maka kaya ba. Tadda shi aka yi da abinsa kaga. Da ko muna so ko ba ma so, mu mun yarda Wike ya taimaka wa APC sosai wajen rarakar PDP da mutanen PDP. Wannan demokuraɗiyya ce ai ana yi.
Kaka manta ruwan da wuce gona shi ke lalata iyaka, yaban manoma suna rigima dama.
To Allah ya sawwaƙe, amma dai ka sani tashin hankalin da yake cikin PDP ai jiya na ƙara gani na ce to da hali ma mutanen da hukumar zaɓe ta soke rijistar nan ta jam'iyyar PDP.
Dan me?
Dan yayi yawa. Ka zo kana gwamna guda a dinga kokawa da shi, ana nema a kada shi, a zo a yi wa mutane duka a guri, wannan iwaru wannan ya tika tun farko.
Alhaji Garba, Malam Bahaushe ya ce idan munafiki ya riga ka zuwa ɗakin mahaifiyarka sai ta yi abinci ta bashi ta baka ka kwana da yunwa.
To Allah ka shirye munafiki. Ai ka san ba za mu ce munafiki mutumin kirki ba ne, mu ma ba ma son sa ko?
To ai wannan kai ka san Wike duk haɗa wannan al'amari amma kuna ji ku ƙi ku tsawatar masa.
To Allah ka shirye shi. Ai gidansu ne ya ɗauko wuta da fetur ya danna masa. Sai mu ce Allah ka shirye shi.
Daman aikin da kuka ɗauke shi kenan ku biya shi?
Kana ɓata lokacinka, ka ce da aiki da yawa. Amma dai ai ba zai yi ka zo da magana ta munafunci in ce munafiki ya kyauta ba. Ka san dai ba zan faɗi wannan ba.
A nan jam'iyyar ADC reshen jihar Adamawa ta ce har yanzu tana buƙatar Atiku ya zo rijista kafin lokaci ya ƙure tare da sauran al'ummarsa.
To yanzu wannan ma Atiku ma Tinubu ne ya ce kar kai rijista? Yanzu misali kaga ka dawo kan zance na ko? Yanzu ga yanan ADC nan ana ƙaryayenta har an zo an buɗe hedikwata ofis ɗinta a nan Abuja. Amma abin takaici gashi yanzu mutanen mazaɓinsu daban-daban, ba shi kaɗai ba, ba Atiku shi kaɗai ba, ana cewa su zo su yanki katin jam'iyya tun kan lokaci ya ƙure. To ina waccan maganar ta cewa Wike ma sashi muka yi? To yanzu shi
Alhaji Garba, ka san Malam Bahaushe ya ce baka aska sai mugun wanzami, tsoro yake yana so ya ga ƙarshen ku kafin wataƙila je yanka.
Auci yanka katin jam'iyyar kintsawa ake yi dama a yanka?
Kawai idan kana neman aure sai ka je ka aure ko Alhaji Garba.
To ai shi dai gashi suna kiransa ije iyanka. Ko ma me za ka ce dan Najeriya ya tambaye kansa. Wannan ADC da ake cewa za a ɗaya da ɗan takarar shugaban ƙasa a ciki zo ya kada Tinubu. To ga ta nan katin jam'iyyar ma roƙo ake jagororin su karɓa sun ki karɓa. Wai wannan ce jam'iyya.
Ka san abin da talakawa suka ce lokacin da suka hangi kullum ana ƙoƙarin shiga jam'iyyar APC ku, gora mai tsaga ba ta nisa da ruwa.
Eh, ba za ta yi nisa da ruwa ba, amma ko sakai na ka saka a ruwa akan ruwa za ka gan shi ba zai lime ba. Ba gora ba. Eh, mu kuma abin da muka gode Allah da ake shigowa APC. Ka san dai ba yayi kuwa muke muna cewa ya jama'ar Najeriya dan Allah ku shigo APC ba, su mutanen ne suka gamsu cewa jam'iyyar APC jam'iyya ce yanzu da take da tasiri wadda tana da amfanu, shugabanta ya tsaya ina abin da ya kamata gwargwado, to bari mu shiga cikin ta a yi da mu. Ba shine yake faruwa ba ne? Ya kuwa muka yi muka ce a shigo, ko su lokacin da suka taru suna damban su damba ya dame su suka bar PDP suka ce bari su yi ADC, da suka koma ADC damban aka daina.
Alhaji Garba, kakka manta furen banza baya ɗaukar kamshi sai a mafarki fa.
To a mafarki ne yake ɗaukar ƙanshi furen banza?
Eh.
To ai kai ka san shi ma Kabiru.
Eh.
Ni ina jin iri na dai ban san furen banza ba, can ije da tsiyarsa.
Na baba, na baba duniya almara.
Wanda isan furen banza shi isan tsiyar furen banza.
Na baba mai abin mamaki.
Eh, mu fure muka sani mai yin 'ya'ya.
To wannan shine tambarin da suke wa jam'iyyar ku dai in fito fili in gaya maka in ji tsoron ka.
To ga ya mun karka ji tsoron.
Ai jam'iyyar APC suke kirari 'yan Najeriya daga gefe in makwa kusa.
To suka ce me?
Furen banza.
Allah sarki, haka suke zato?
Haka suka ce.
To sa tsaya yaƙi akan furen banza abin da babu shi? Ba shi kenan ba sai su ƙyale mu su shiru su ban mu tunda babu mu ba mu. Me za a dinga mana gangan ko? Ai furen banza sunansa furen banza, kaga babu shi kenan.
To fa, ai abin da suke cewa babu ku duk wannan al'amari ku dasa za su cire muku.
To abin da babu za a yi wa adawa? Mutanen nan fa duk da suke gangan kwannan, ka ji fa wannan shugaban zababben shugaban PDP ba. Kai tsaye ce wai Amerika ta kawo gudunmawa za a rusa demokuraɗiyya.
A to ai an ce Amurka kuke tsoro.
To da aka ce za a rusa da ai kaga kullum a gayyaci Amurka. Ai yanzu Amurka ta ba da ƙofa da ka sha wuya matar ka ma ta sha wuya ita mata lete ta Amurka leta. Kana nan Zaka ji mata.
To anan kuma gwamnan jihar Legas zai gabatar da kasafin kuɗi tiriliyan 4 da biliyan 2, Alhaji Garba.
Wannan abu yana bani mamaki, wannan abu yana burge ni. Ka ji fa, wallahi ƙasar mu, Allah ka tabbatar mana da tsaro. Ƙasar mu ta zama ƙasa. Abin da ya rage mana barbashin tsaro, in Allah da sai mun kammala mun kauda rashin tsaro a Najeriya. Yanzu
Alhaji Garba, menene abin mamaki tunda duk ruwan da ya tafasa an sa wuta itace ne an ƙara kuma an iza mata?
To ai arzikin ƙasa ya bunƙasa, tattalin arzikin ƙasa ya bunƙasa. Waye zai maka bajet ɗin tiriliyan 4? Ba shugaban ƙasa ba, gwamna, in ban da ka more da shugaba.
Alhaji Garba, tun da kun ƙara wa fetur ya gagari talakan ƙasa, babu dai abin burga bakin talaka.
Kabiru, kowa ya more uba, wallahi zai yi riga, zai yi lafiya, zai yi kiba. In ta ɗauro maka ganhi da motar hawa. Ai uba na gari uba ne. Kuma duk wannan al'amarin mu mun san girman arzikin da Allah yi wa Najeriya, muna gode wa Allah. Allah
Rigar da aka ɗinka da fin ƙarfi ba ta da wahalar yagewa a cikin taro.
Eh, to Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe. Ku da kuka dinga riga da fin ƙarfi kun ji su wuce. Wuce da makarrabanka dangin ka masu dan ba a yi da kwatar jam'iyya.
Na babba.
Wannan da su kake ba da APC ba. Mu ba mu dinka riga da ƙarfin tsiya ba.
To ina kallon mu kalli bayanin Alwan.
To.
Wanda ya shararawa Akpabio da mai girma DSP Sanata Barau ƙarya kan karɓar kuɗi dala miliyan 10 domin tantance Injiniya Ramat.
Subhanallahi.
Shi ta daki kunci jiya turo mana jarida da ke nuna cewa wancan mutum ya janye kalamansa, ya ce kuma ai mai afuwa.
Subhanallahi, subhanallahi.
Ya ka kalli wannan al'amari, Alhaji Garba?
Wallahi sai ya bani tausayi. Ka san ko lokacin da yi maganar ya faɗi dalolin, na ce da kai, Kabiru, wannan kujera ta shi Ramat, wanne irin romo ne a ciki za a ce an ɗauki dala biliyan 10 an ba da cin hanci don a samu wannan kujera a kai ta wani guri? To wannan kujera wannan irin romo ta tara? Ai na yi wannan maganar ko?
Gaskiya.
Na ce to kuma kuɗin nan fa aka canza su sun haura biliyan 100 da wani abu. Da 50. To wannan kuɗi a ɗauka a bada cin hancin su, to shi kenan dai sai mu ce masa Allah ya kiyaye gaba. Amma kamata yi duk sanda za ka yi magana ka dinga kintsawa. Ko da jin ta kai sai ka yi bincike ka ji to ta ina ta somo, ta ina za ta kare. Shi wanda suka
To Alhaji Garba, ko baka tsammani talakan da kunnensa ya saba da kukan sauro baya jin haushin busa sarewa?
A'a, Allah sarki. Kabiru mai gidan lissafi. In na fahimce ka, tsakanin zaƙin sarewa da kukan sauro abu ɗaya ne kenan.
A da alama.
Shi ba wannan da wuka yake tafiya sauro. Da wuka da allura yake yawo. Ita ko sarewa kana gefe ba za ka ji a barka ka daidaita su?
To.
Ni a gani na kukan sauro kukan masifa ne, duk wanda ya ji sai ya tashi a guje, amma kukan sarewa ai kukan biki ne na yara. In ka gama ma sai a gama ba duka ba zagi haka.
Ai inda ya gaji shayi ya huce, wuta ce ta bar jikinsa, ana kara mai zai dora, baka tsammanin gobe ma zai kara in wannan magana ta mutu?
Ai addu'a za mu yi Allah ya shirye shi. Ai tun da yanzu i barna kansa ya barnatar, to ba za mu ce ya kara ba. Allah ya shirye shi. Kuma ka sani ma ko shirwa i da ya ce ya tuba a yafe masa ba zai
To a nan kuma kananka Abba Ganduje.
Abba sarkin rabo.
Na ga ka turo min sako.
Eh.
Ya yi tallafin mutane sama da 3,000 motoci a daidaita sahu da kayan noma.
Ya maimaita abinsa, ai bai wata 6 da yin wancan ba.
Na ce shi isa kwana 2 na ringa kiran ka na ji nan ba bizi, kawai ka je ka dafe ka bannan ina balaguro.
Ina can ni ma ɗora na akan tantan. Kai kuma ya ɗauka ka kan a daidaita sahu, ana jan ka ana jana.
To fa.
To me za mu ce ban da godiya?
Alhaji Garba, Alhaji Garba na baba.
Ai ka san mai nagari baya tsabga, in ji masu koran jaki.
Ka ji wanda aka zaɓa yana can ya riƙe hannunsa, amma shi ka ji wannan.
To ai daman duniya haka take, in kuka bai mutum ya gudu, wani kuma ku yake nema zai baku ko? Kuna ku tsaya ku karɓa kuna gudu, wani kuma nakun zai ɗauke ya fita a guje. Shi yasa aka ce da mugu da nagari ai ba ɗaya bane. A'a, ai daman an ce ɗan adam tara yake bai cika 10 ba. Shi yanzu kaga ai Abba kullum ta Allah ce yake dangi na dangi na ne, ku zo in muku kyauta. Tunda ni dai Allah ya sani ina ƙaunar ku. To yanzu shi wancan da iya damar sa ai to a baya faɗa ce ranar zaɓe zai yi canji, in ya canji duk abin da kace sai ya ce yes. In ya gama kuma ba ni ba kai ba kai ba ni, karka dame ni, kuɗi na bayan na ci zaɓe. To ita muke gaya wa 'yan Najeriya. Ko me za ku yi ku dinga duba cancanta. Kar ku dinga ana zuga ku kuna ɗauka wani abu a duniya cewa sai mun ga kaza.
To shi me yasa Abba Ganduje ba zai tattara kuɗinsa ba sai ranar zaɓe ya zo kima ya fito kamar tsarin ɗan majalisa?
To ai ɗa ne na gari. Ɗa ne na gari. To tsoron talauci ai baya zaka. Baka ga ba Allah yi ta kira a yi zaka.
Ana nufin kamar kuma kamar katanta gado girma ɗa.
Ɗa ya gaji baba ai.
To. A ya dai gaji gwaggo, anan bana tare da kai.
To ba gwaggo ya gada.
A ai a miƙa maka yau, gobe a ƙara maka sai gwaggo.
To ko lahira.
Wani arzikin wani zai cike gwaggon kin shiga aljanna ki ja Ganduje. Gwaggon kin shiga aljanna, kin ji Kabiru ya ce ke ce ta garin, to ki ja Ganduje.
Kai da baba, kar dai ka haɗa mu faɗa, in je in gaida baba ya ce tashi ka tai wajen gwaggo.
To wannan ba kai ka da wannan zance ba, ni ba ta ka nake ba, Kabiru. Na dai na gari an haife ya gaji ɗaya iyaye. Ka ji dai ka yarda uwa ya gada, to ai ya auna arziki da in ya gaji uwa, shi da gwaggon sa ja Ganduje sa gangara da shi.
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Eh, Allah sarki Ganduje, sarkin bakin jini a gun makiya. Ka ji wani lissafi ba Ganduje. Kowa Ganduje, mu muna jin ku mutane. Kowa ya gama hasanar sai je lahira ta da Ganduje.
Na baba, na baba mai abun mamaki.
Eh, Ganduje dan gida mai kwari, Allah ya albarkaci tsarin ka.
Olórí ọlọ́nu aṣíwájú mi